Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV. Tasha ne da muka saba kawo muku fina-finai na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa don jin daɗin ku kanku masu sauraron mu. Sa'annan a wannan tasha tamu, in ba ku manta ba, muna kawo muku labarin abubuwan da suke faruwa a farfajiyar masana'antar Kannywood da ɗumi, kamar yadda muke ɗauke muku da shi a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci, jiya ne wata waƙa da fitaccen jarumi ko kuma ce fitaccen mawaƙin Hausan nan, wato Hamisu Breaker yayi, wanda waƙan nan ta yamutsa hazo a musamman ma a kafafen sada zumunta, yadda ita kanta hukumar Hisba take ƙalubalantar wannan waƙa tare da ingancinta, da yadda ma ita kanta hukumar Hisba ta ce ta dakatar da saujin sauraron wannan waƙoƙi ta wannan waƙa da Hamisu Breaker yi. Sa'annan ana tsaka da haka ne ita ma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta faɗa ta mai da martani ga hukumar Hisba, yadda ta ce hukumar Hisba ba ta da hurumi na hana sauraron waƙa koko dakatawa da sauraron wata waƙa, yadda ta ce hurumi ne na hukumar tace fina-finai. Kamar yadda Hisba take hukuma ce mai zaman kanta, haka ita ma hukumar tace fina-finai take hukuma ce mai zaman kanta. A jiyan da aka samu duk waɗannan abubuwa a lokaci guda. Sannan a tsakar da muke kawo muku wannan labarai, muna ɗauke muku da wani labari da ɗumi sa na fitaccen mawaƙi tare da kuma fitacciyar jaruma, wato fitaccen mawaƙi Dauda Abdullahi Adamu Kahutu Rarara, mawaƙin siyasa a tarayyar Nijeriya, zai angwance da amaryarsa, wato jaruma a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Aisha Humaira, a yau Juma'an nan bayan sauka da ka sallar Juma'a a babban birnin jihar Borno, wato Maiduguri kenan. To muna musu fatan alkhairi, amma in ba ku manta ba, a baya al'umma sun sha bayyana ra'ayoyinsu daban-daban, wanda da dama suka tafi a kan cewa ya kamata a ce yadda Dauda Kahutu Rarara suka shaƙu da Aisha Humaira, ya dace a ce sun yi aure, yadda daga ƙarshe su kansu mutane biyan, ango da amarya kenan a yanzu, Dauda Abdullahi Kahutu Rarara da Aisha Humaira, suke bayyana cewa su yan uwan juna ne. In ba ku manta ba, an samu ma wani lokaci da Aisha Humaira take cewa tsakanin ita da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara yan biyu ne. To alhamdulillahi ala kulli halin, yanzu haka dai kurkuku za mu iya cewa ɗaki ya rufe da tsohuwa, wato ga lamarin aure ya riga zai tabbata a yau ɗin nan, yadda ake sa ran Dauda Abdullahi Adamu Kahutu Rarara zai angwance da matarsa, wato jaruma a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wato Aisha Humaira. To mu ma a wannan tasha ta muna fatan alkhairi, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya, ya ba su zama lafiya. In ba ku manta ba, a wannan mako da muke ban kwana da shi ne aka ɗaura auren fitaccen jarumi kuma ɗan wajen jarumi, wato Hannafi Ibro, wanda aka ɗaura aurensa, shi ma ya angwance da amaryarsa a ranar Lahadi da ya gabata, 20 ga wata kenan, watan 4 da muke ciki. To anan ma muna fatan alkhairi, muna fatan Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya, ya ba su zaman lafiya mai albarka, ya ba da zuri'a nagari. Sa'annan muna da kira ga al'umma su ci gaba da yi mana fatan alkhairi a duk lokacin da suka samu labarai dangane da mu a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu, kuma danna mana ƙararrawa don samun sahihan shirye-shiryenmu. Muna alfahari da ku haƙiƙa, kuma muna tare da ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu ci gaba da kawo muku fina-finai masu ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV. Kuma da yardan Allah, abinda muke so da ku, ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.